Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya, dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake karawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je, na ji ana sallama.
Na kowa.
Salim, baka dai.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar mace take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kowa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Kwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ciciciko ta, ciciciko ta, ciciciko ta mu tafi.
To.
Ai za ku ga ikon Allah. Bismillah. Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Kaji Ja'ira.
Yaya, ka mata bayani da bakinka.
Ai shine zan gaya mata, nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake, a bani in ƙara.
Ka ji dai? Dakta kakka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ulcer wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa. Lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ulcer bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ulcer wanda za ta ƙone ka rabu da ulcer tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shahi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ulcer, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ulcer kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
Dan Allah dan Annabi ni sai baki haƙuri. Abin da ya faru ɗazun wallahi bani da masaniya akan haka.
Ba yafe miki ne matsalar ba. Nisanta kanki da abin da ake so ki yi kika kasa.
A duk lokacin da na so na kwatanta haka, sai in ji kamar ana zuba min wuta a cikin zuciya.
Wannan wace iriyar masifar son fim kike yaka Zainab? Ni fa ina guje miki bakin iyaye. Kin dai ji abin da mami ta ce.
Sai ba dan Allah ki taimaka. Ki taimaka min ki taya ni shawo kan mu. Wallahi ba zan iya jurewa in haƙura da wannan fim ɗin ba.
Zainab, yanda kika kai da son fim ɗinki, a bayan soyayyar iyaye ya kamata ki ɗaura shi. Duk abin da zaki, idan babu amincewar iyaye, daga ƙarshe wahala yake zama. Ya kamata ki bi yanda zaki, ki nisanta kanki da wannan burin.
Ki sauya akalar rayuwarki da burin iyayenki. Hakan shi zai baki daman gamawa da duniya lafiya. Wannan ita ce shawarata da ke ta ƙarshe.
Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala, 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 akala. Soyayya dai halitta ce, halitta ce, a cikin takwai jarabta ne, jarabta ne. Wanda ka so ya so ka shi kenan, kishin ka yayi kuma sannan in ya baka sai ka alkinta, riƙe masa dai amana ce. Akala, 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 akala. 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 Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala, akala, akala.
Kai, gaskiya ta fita sosai. Gaskiya ba dan ba da na ji na jarraba sa'ata. Kai.
Kai, ka manta faɗan da kuka yi da Salama ko? Ka sake ka kula wannan, aka samu wani munafikin ya je ya gaya mata. Wallahi ka san abun ku sai ya dawo baya ko?
Kai. Ai yarinya ne ta riga ta zama min kaddara. Tunda na bari ta saba da yan gidanmu, wallahi shikenan ta riga ta zama min karfan kafa. Abada Allah. Gaskiya dai yanzu muna ji muna gani kamar mu kifi ya shigo komar mu kuma ya tafi salin alin. Kai, abokina, ya kamata mu yi wani abu wallahi. Gaskiya. Kai.
Abdul, kai ya kamata fa ka je gurin ta. Tunda daman kai kaɗai ne baka da budurwa. Nasir, koya ka ce?
Eh wallahi. Kuma dan girman Allah kar ka ba da mu. Dan Allah kar ka ba da mu.
Kun ga, da Allah ku dakata. Kawai da ganin yarinya za ta wuce sai ku ce na je na kula ta? Ko ka sani ma ko aljana ce?
To ai idan aljana ce ma normal. Kai baka san idan aljana tana son mutum kuɗi suke kawo masa ba? Kana zaune su dinga kawo ma harka malam.
Ina na da kenan, banda na yanzu. Domin na yanzu in suna son ka, wallahi jininka suke zuƙewa ka mutu.
Wallahi ko hasadin iza hasadin ne kai. Wallahi ka san wannan yarinyar ta yi. Dube ta baka gani fa. To me ta rasa wannan yarinyar? Dube ta fa. Ga ta fara doguwa. Kai da ka ga yarinyar nan wallahi ka san ba wahala take ba. Da ka ganta ka ga zubin tafiya ta kasan cewa wallahi ba wahala take ba. Duba. Kai.
To wai ni na ce muku ina da muradin haka? Ko kawai don ku ta burge ku ni ma dole ta burge ni ne? Wannan wace irin rayuwa ce ne haba?
Ba wani nan. Daman kai tuntuni na san kai matsoracin mata ne. Tun da muke da kai a garin nan shekara nawa ban taɓa ganin ka tsaya da wata mace ba. A wani nan.
To kai wa ya gaya maka tsoron mata nake ji? Kawai ni har yanzu ban samu wadda ta kwanta min ba ne ba, shi yasa kawai.
Ba kai abokina, dan Allah kuwa ta yaya za ka dinga yin nishaɗi a rayuwarka ne bayan kai kwata-kwata baka yin soyayya? Eh? Na rasa wannan rayuwa haka. Eh to mun ji, in dai har ba tsoron mata kake yi ba. To ka yanzu ka kula wannan yarinyar. In dai ba tsoron mata kake ji ba. To yanzu dan Allah kai ka tana ka tashi ka je ka kula.
Da Allah tambaya nake da shi.
To Allah ya sa mun sani.
Gidan dagaci nake nema.
Kai, gaskiya lungunan gidan nan suna da yawa. Amma dai ga dan unguwar Abdul, da Allah dan taimaka ka je ka nuna mata mana. Sai ku tafi tare ai.
Ya ne ni kaɗai ne ɗan unguwa, kuma ba 'yan unguwar ba ne ba. Amma kin ga idan kika bi wannan layin kika miƙe, kika shiga kika yi dama, to za ki ga wani titi nan sai ki shiga hagu. To da kin shiga nan duk wanda kika tambaya a nan gidan dagacin yake. Kin gane?
Oke, tambayi dai na gwada zuwa na ga ko zan gane.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Ai dole zai je. Abdul, dan Allah dan Annabi ka tashi ka je ka raka ta.
To kai ka daure ka raka nin mana.
Dan Allah ka tashi. Haba, ana abu kuma kai sai ka dinga wani haba haba Abdul ka tashi mana. Haba, ka tashi ka je ka raka ta. Kuma sai ka tsaya kana wani je dan Allah. Ina sani na mai wannan. Yau wato, to ga lafiya.
Gaskiya fa kai maganin mutumin nan. Ka ga fa yanda ka sa shi a kwana fa ba a san zuciyarsa ba har ya je ya raka ta. Amma na san idan ya dawo dole sai mun sha ƙorafi.
Abokina, ai sai dai ta yi. Amma fa wallahi serious ka san mene? Shi baya iya mata magana, na rasa me yasa. Kwarjini suke masa. Rasa me yasa?
To, Allah sa dai abin kirki kada yarinyar ta raina mu. Dan na kamar baƙuwa ce.
Yau nan ne gidan nasa.
Yawa na gode. Da Allah taimako nake ɗan nema.
Ok to.
Ni baƙuwa ce, amma ba mu daɗe da tarewa ba. Na karɓo indijin fam ne, aka ce sai na zo dagaci ya sa mun hannu. Amma dai ka san shi ya san ka sosai ko?
Eh, na san shi ya san ni sosai, na san shi.
To shikenan, bara na shiga na fito.
Ok, to shikenan ba damuwa.
Yawwa, na je an ce baya nan sai bayan magariba zai dawo.
Ok, to shikenan ba damuwa.
Ba wajen abokanan naka zaka koma ba?
Eh, zan koma, zan koma.
To mu je mana.
Ok, to ba damuwa.
Mutumin ka ba ka ga ya abin kai. Tare suke dawowa da ita.
Wallahi ko. Kai. Kai. Shegen. Gaskiya yaya abin kai yau wace rana. Kai. Kai. Gaskiya yau mutumin yaya abin kai bari mu so. Wallahi zai. Bai hoto ga gari ba?
Kuma wallahi kaga sun yi mati.
Daidai nake gaya ma ai shi yasa tunda ta zo Tunda ta zo na ce wallahi shi ya kamata ya je ya raka ta.
daidai da shi.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Baki gane ni ba ne?
Kaman ku ne na gani shekaran jiya na tambayi gidan dagaci aka nuna min ko?
Yes, mu ne wallahi. Dama na layin kike?
Eh, a nan layin nake. Ba mu daɗe da tarewa ba amma.
Okay, yayi kyau.
Ina kuwa wannan abokin naku wanda ya yi min rakiya, gaskiya yana da jin kunya.
Oh, ai in dai Abdul ne, bari in gaya miki haka yake. Ko budurwa ma ya kasa yi. Saboda tsabar jin nauyin kula 'yan mata ma da yake.
Haba, wallahi ni tunda nake ban taɓa ganin saurayi kamar sa mai jin kunyar mutane ba.
Ai ke ba ƙaramin sa'a kika ba da har ya yarda ya jera da ke. Kuma bayan kin tafi haka ya zo ya tai mana masifa bayan kin tafi.
A lallai dai wannan akwai shi da abun mamaki. Da Allah ka ce ina gaishe shi.
Okay.
Kai, ta jar. Ka ce dai mutumin yayi kasuwa kenan. A cewa dai tana gaishe shi.
Wallahi yarinyar nan fa kanta a waye yake. Wallahi kai da kaga sanda muke magana da ita. Ca za ka mun daɗe da sanin juna da ita.
Wallahi Ali, kana ji? Irin wannan yarinyar ita ce 'yan matan da ya kamata a ce muna tare da su. Ba kamar waccan 'yar iskar yarinyar ta zama min ƙarfin kafa da nake ta fama da ita ba wallahi.
Assalamu alaikum. Barka dai.
Mutumina, yau fa akwai babban labari a gare ka. Amma wallahi sai ka bani tukuici.
To menene kuma ya faru? Ku faɗa min.
Ɗazu-ɗazu muka haɗu da mutuniyarka har ta ce ma ina gaishe ka.
Kunga, ni fa na faɗa muku. Ba na son ku na haɗa ni da wata yarinya dan ni na gaya muku ba ni da wata budurwa ni a garin nan.
To dama waye ce maka kana da budurwa? Kawai dai ta ce dai a ce tana gaishe ka.
Kaga, ni ban yarda ba Nasir.
Wallahi Allah da gaske nake. Ni nan muka haɗu da ita. Za ta shiga layin gidan su Haidar. Na tambaye ta a wani layi take, ta ce a layin su.
Kaga, wallahi ku ji tsoron Allah. Babu kyau ƙarya, Allah ya haramta.
Ka gan ka? Allah idan ka ce haka za ka ci gaba da yi, sai ka tsufa baka yi aure ba wallahi.
Eh, na ji ɗin.
Wallahi Allah da gaske nake. Ni nan muka haɗu da ita. Za ta shiga layin gidan su Haidar. Na tambaye ta a wani layi take, ta ce a layin su.
Aha, Haidar.
Ya Nasiru, jiya na dawo gida na ga abokinka yana ta juye-juye a layin yana kamar neman wani abu. Me yake faruwa ne?
Abdul ɗin?
Ƙwarai mako na gan shi. Dan a lokacin zo wucewa ma ta kusa da shi na gana ɗan sun koyar da kai haka kamar baya so na gane shi.
Shegen gaskiya na ji daɗin wannan maganar taka.
Me yake faruwa ne?
Amma ba za ka gane ba ne.
Me yake faruwa ne?
Ai ba za ka gane ba. Tumina, nake faɗa ma, wallahi ɗazu tsazin nan muka haɗu da Haidar. Yake gaya min wai ya ga mutumin Abdul a layinsa sai kai kawo yake. Ya rasa me yake yi, ni kaina abin ya ɗan ban mamaki, amma maybe ko maganar mutuniya ne.
Kai, wai Abdul ɗin?
Wallahi haka yake faɗa min.
Kuma ka san dai ba mu haka da shi. Ka san ba zai yiwu a ce ya gaya min wai maganar da ba ita kenan ba. Dole dai akwai ƙanshin gaskiya a maganganunsa.
Ya za a yanzu kenan?
Kiransa zan yi a waya in faɗa masa cewa na haɗu da ita a wani guri ta zo siyayya. Sai mu gani in dai dan ita yake zuwa wannan guraren. Za mu gani a in dai haka ne.
Tabbas ka zo da shawara, haka za a yi.
Hello Abdul.
Hello Nasir.
Gaskiya Abdul kai mai sa'a ne.
Kaga da Allah ni ka gaya min me yake faruwa.
Wallahi nake gaya ma yanzu yanzu nan muka haɗu da mutuniyar. Ta zo nan gurin mai lemo wajen jan bulo ɗin nan. Kuma wallahi na yi ƙoƙarin mata magana amma sai na kamar bata gane ni ba, shi yasa ma sai na ƙyale ta kawai.
Nasir, na gaya muku fa ni fa ba na son irin wannan abin da kuke min dan Allah.
Haba Abdul. Kullum muna ƙoƙarin faranta maka amma kai sai ka dinga jin haushin mu. Yarinyar nan fa in dai Allah ya matarka ce ka sani dole sai ka aure ta wallahi.
Ni ba zan yarda ba har sai na ganta da ido na.
Ba aljani ba ne ba, ba mutum ba ne ba, ba a mata yake ba, ba a jinsin maza yake ba. Jarumta yake so ashe ba na rago ba ne ba so, so. Akala. Akala.
A lallai maganar Nasir ta tabbata. Daman buri mai wayo ta ƙugu ake ɗaure shi. Sai kuma me?
Akala. Ba aljani ba ne ba, ba mutum ba ne ba, ba a mata yake ba, ba a jinsin maza yake ba. Jarumta yake so ashe ba na rago ba ne ba so, so. Akala. Akala. Akala, akala, akala. Akala. Akala, akala, akala. Akala. Akala, akala, akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala. Akala.